Idan an ga wata sabo, shi ma akwai addu'a da Annabi ya tanar da du'a ru'yatil hilali, addu'a ta 175. Idan an ga wata sabo, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Abdullahi bin Umar shi rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan riwayar hawalaina la alaina mun faɗa, riwayar Bukhari ne da Muslim, kuma ya gabata. Allahu akbar, kana ganin wata, duk wanda Allah ya bashi ikon ganin wata a farkon ganin shi, to sai Allahu akbar. Shi wata ba kowa ke iya ganin sa ba, gashi nan zai fito, wani Allah bai bashi ƙarfin idan zai gani ba. To duk wanda Allah ya sa ya gan shi din, to sai wannan kabbara, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Ya Allah, ka fitar mana da wannan wata, shine ahillahu, kalmar ahillahu atli'u alaina, ka fitar mana da shi ya fito a gare mu da zaman lafiya da imani. Ma'ana ya zamanto muna ganin sa muna cikin ni'ima da zaman lafiya ya Ubangiji, bil amni wal iman, mu tabbata akan addini, was salamati wal islam, assalama da kuɓuta daga azabarka, daga kuɓuta daga fitintunin duniya da na lahira, wal imani da kuma imani ko da musulunci, wat tawfiq, Allah ka ba mu tawfiqi lima tuhibbu, da abin da kake so, rabbana ya Ubangiji, wa tarda, da abin da kuma ka yarda da shi. Rabbuna wa rabbuka Allah, kamar kana gaya wa wanda kake kusa da kai, yake kusa da kai ne, ubangijin mu Allah kuma Ubangijinka. Ko kuma ka ce rabbuna wa rabbuka Allah, ka tinkari watan, rabbuna, kana ganin watan kana cewa wata Allah shine ubangijin mu, kuma wa rabbuka Allah, kai ma wata shine Ubangijinka. Ma'ana da ni da nake ganin wata nake addu'a, da kai watan da nake addu'a dan na ganka, rabbuna wa rabbuka Allah, duk Allah shine ubangijin mu gaba ɗaya. Allah shine ubangijin mu gaba ɗaya. Wannan hadisi ne sai ingantacce, Imam Tirmidhi ya fadda shi a cikin sunan ɗinsa da Imam Darimi. Malamai sun faɗa cewa wata ana ce da shi alhilalu a farkon fitowarsa, ake ce da shi alhilal. Ranar farko sunansa alhilal. Rana ta biyu da rana uku ana ce da shi alkamaru. Shi sa ya ce Allahumma ahillahu alaina. Ana ce da wata alhilal ne a larabci in yana ranar farko. Ana ce da wata alkamaru in ya shiga rana ta biyu ko rana ta uku, shi ake ce da shi alkamar. To me yasa aka ce alhilal? Lokacin da idan mutane sun gan shi suna ɗaga sautin suna Allahu akbar, Allahu akbar. A da idan an ga wata, wannan ɗaga sautin shine al-ihlal. Ɗaga sautin da mutane suke in sun ga wata shine aka ari wannan abin da mutane suke yi aka samu suna al-hilal. Kenan ba wai ainihin sunan watan ne ma al-hilal ba, ɗaga sautin da ake in ana kabbara in an ga wata shine al-hilal, sai aka sawa watan suna al-hilal, wanda yana nufin raf'us saut. To kenan zaka iya ji ko a littafi alhilalu, alqamaru, alhilal. To me bambancin hilal da qamar? Alhilal jaririn wata, alqamar kuma wanda ya fara nuna, ya fara girma kenan.